Malaman da na ji suna maganan cewa ba a sulhu da ɗan ta'adda, amma fa malaman nan da shi kansa suna Najeriya fa. Umaru Musa ya yi sulhu da 'yan Niger Delta. Tambayar da muke, lokacin da ya sulhu da su, kuna ina ne? Ko a gurin ku wa'yancan 'yan Niger Delta ɗin ba 'yan ta'adda ba ne? Dala da ta'addancin wa'yannan da ta'addancin wa'yancan, wancan ba ta'addanci ba ne? Balma hasali ta'addancin wa'yancan ne ya haifar da ta'addancin wa'yannan, domin akwai abin da a danan ba mu san shi ba, labarinsa muke ji. Irin wannan maganar da Allah a kama mutum a ce sai an kawo kuɗi, tsakaninku da Allah, wannan a nan yankin aka san shi ko can aka sani? Turawa suke kamawa sai an ba su kuɗi. Amma da Malam Umaru Musa ya zo sulhu, ba malaman da ya miƙe ya ce a kawo mai inda aka ce a yi sulhu da 'yan ta'adda. Aka yi sulhu da su, aka zauna, aka ji mai matsalar su. Suka ce ba su da inda za a yi kamun kifi, shine sana'a, haƙan mai ya lalata, ba su da kaza, ba su kaza. Da Allah, ba Ministry for abin nan aka buɗe musu ba? Eh, yanzu ga su Tompolo nan, aka general. Eh, inda fa ake zuwa a ɗibi man nan da aka zo ko wannan gwamnatin ana ta da ƙura. Duk fa malaman nan suna kallo ana ɗaukar billions kuɗi ana ba su Tompolo don su tsare bututun mai, a daina sata, don wannan yankin ya zauna lafiya. Amma ba su against wancan ba, wannan suke wa. Tsakaninmu da Allah, lokacin da Umaru Musa ya zo, ba Najeriya ba, duk duniya sai da ta yadda cewa abin da ya yi wa Najeriya shine mafi zama maslaha ga ƙasar. Ba a ci gaba da yaƙin ba, bisa ga ƙa'ida na wasu sulhu mai yin sulhu ya fi zama mai ya fi zama alheri. To shugabanninmu ne za su nemi maslahar wani guri ya zauna lafiya, amma mu an kasa neman maslaha yankinmu ya zauna lafiya. Kuma mu ce kowa da kowa ba, a'a, waɗanda suka yarda cewa a zo a ji matsalolinsu, a zo a ji me aka yi musu, ya za a yankin nan ya zauna lafiya. Mun ce yanzu ga damuna ta yi, ya kamata a koma a je a yi noma ku. Amma an zo an tsaya ƙiƙiƙaƙa, an ce Bafulata ne ba zai zo cikin gari ba, shi kuma ya je daji ya tare, ya ce ba wanda zai je daji. Eh, haka fa ake ciki ba. Sannan dukkan malaman da suke against na cewa ba inda aka ce ai sulhu, ai sun san shaja'a da jarumta irin na sahabbai ko? Eh, to abin da ya kamata su yi, su kwaɓe rigan malantan, su zo su shiga aikin soja, su jagoranci rigimar, sai mu yadda da gaske suke ba sulhu. Eh, ai maganar da muke, muna tattaunawa da jami'an tsaro. Jami'an tsaron da ke fagen dagan nan ba su suke mana mu'arada ba, saboda su da muke magana su sun san bala'in da suke gani. Wani ne kawai yana zaune, shi bai shiga aikin ba, ɗansa bai cikin aikin, sai ce ba inda aka ce a yi mai. Duk wanda ke wannan maganan, sawa'un malami ne ko ɗan siyasa ko waye, to da Allah ko shi ya cire rigar, ya ɗauki rigar ta jami'in. A yanzu wani likita a Burkina Faso da ya zo kullum yana ta maganan tsaro, ai abin da shugaban ƙasan ya kamo shi ya sa aka yi, aka kai shi, aka mai training, aka ba shi bindiga, aka ce tafi filin daga. Ba shi kenan ba. To yanzu abin da ya faru kwanan nan da muke ta kira don Allah, a cikin watannin nan da muke ta kira a zo a tattauna a san yadda za a yi a samu maslaha. Dalawa zai iya faɗa maka a lokacin da da an zauna don neman maslaha akwai rayukan da da sun sha, tunda kowane irin abu in Allah zai aukar da shi sai ya kawo masa sababi. Haka ne? Amma ina, abubuwa ƙara rincaɓewa suke da kuma ƙara lalacewa suke. Yanzu kwanan nan, cikin 'yan kwanakin nan, abin da ya faru, ana maganan cewa kimanin sama da mutum 30 ne suka rasa rayukansu a ƙananan hukumomin Malumfashi da Bakori a jihar Katsina. Sannan a sati ɗaya, wancan satin da ya wuce, su waɗannan 'yan bindigan suka kai farmaki ƙauyen 'Yar Teɓa da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi, inda suka hallaka kimanin mutum 10.
17 waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sannan kuma kazalika haka ƙaramar hukumar Bakori, da safiyar Lahadin jiya, shekaran jiya, Lahadin wa shekaran jiya, suka je ga ƙauye ne fa aka je aka samu kusan duk matasan garin sai da aka kashe su. Don girman Allah, tun da ka yadda kuna da rauni, gida ne ku 10, fitina a baya ta ci mutum biyu, saura mutum nawa? Don Allah a zo a yi sulhu, abin da ya faru ya wuce, takwas su ci gaba da rayuwa, shine ya fi zaman alheri, ko a ci gaba da rigima takwas ɗin masu sun ƙare? To wannan fa abin da ya faru, wannan gashi, wannan abin da ya faru, wannan abin da ya faru na ainihin wato kwanan nan, wannan abin da ya faru na yanzu nan, afuwan, bari mutane, na san wasu daga cikin ku sun gani abin da ya faru na ababen da suka ainihin wato faru ɗin nan, ta yadda za ka ga cewa abin da ya faru ɗin nan, wannan zan ɗan yi gaba da shi, da ka ga gawawwaki ne na matasa. Eh? Ana gani? Ku duba don Allah ku gani. Don Allah ku duba ku gani. To kun gani nan, kun gani matasa ne fa yanzu nan aka zo kusan ƙauye guda aka kashe adadi mai yawa, wanda maganar da muke yi a baya tsawon watannin nan, da an yadda a zo a zauna don neman wa maslaha, dala za ta bayi zuwa ga yanzu wayannan su rasa rayukansu. To ka yadda cewa kuna da rauni, eh, ba komai a hannunku. Gwamnatin tarayya ita take da 'yan sanda da soja da police da civil defense da DSS ko da duk wani jami'in tsaro. Eh, ka yadda kuna da rauni, 'yan sa kai makaman da ke hannunsu ba za su iya kaiwa wajen wa ba, wajen mutanen nan. A lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za ta haɗa abu biyu, wanda za su yi sulhu a shirye take ta zo ta zauna da su su yi mai a yi sulhu, wanda kuma sulhu ba zai yiwu da su ba sai ta hanyar mai yaƙi a buɗe wuta. Dala wanda suka ce sun yadda a zo a yi sulhu, ya kamata mu ja daga mu ce ba a yadda ba, ko da za a ci gaba da rasa rayuka haka, sai dai a ci gaba da yaƙin nan a haka. Eh, shi ne ba abin da mu muke magana ba, ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda suke cewa kar a zo a zauna a tattauna don neman mafita, ba su fi kuma kawo wani solution ɗin ba fa, ba su kawo ba. Saboda haka matsala ce guda biyu. Daga cikin shawarar da muke bayarwa, kun ga wayannan 'yan sakan da ake ta magana, wai ana ɗaukar su da sunan za su kare gari, za su kare waye, billahi allazi la ilaha illa huwa, muddin ba a soke su ba, to kullum abin da zai faru, za su zo za su kashe Fulani innocent people. To su kuma wa'annan Fulanin za su zo za su kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sai ya zamanto kullum talaka shi ke cikin bala'i. Daga ɓangaren nan 'yan sa kai su kashe Fulanin talakawan da ba sa ɗauke da makami, su kuma daga can idan sun tashi ramuwa, in sun to su rama akan Hausawan da ba sa ɗauke da makami. In kana so ka gane haka, da inda aka ce maka ga 'yan sa kai sun kashe wasu mutane 'yan ta'adda, ka ce a nuna maka makamansu da aka kama su da shi, za ka gane kawai mutane ne watakila ma su ma sun cutu da wannan bala'in. Wayancan ɓata garin sun zo sun kwashe musu wa dukiya, sun talauta su, sannan kuma an gansu a matsayin Fulani, an musu hukuncin wa. Saboda kan an gansu sai a kashe wanda za a kashe, sai a tara, sai a ce an kashe wa 'yan ta'adda.
Su kuma wa'ancan sai su taho da niyyarwa ramuwa, wanda irin wannan nau'in ɓannar yana daga cikin abin da ya faru a yanzu. Wadda haka mun kawo wannan ne ƙarƙashin waɗannan matsalolin cewa wato in halin mai wadda haka halin me ba wa annabi a Makka ba a halin rauni, amma Allah ce: "Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata." Su kama hannunsu halin rauni, ba magana ake ta me ba, ta yaƙi. Shi yasa in ka yadda kana da rauni, idan aka zo sulhu, hatta abin da bai maka daɗi ba ɗauka kake. Yanzu da aka zo sulhu Hudaybiya, ku je ku bincika, tunda ku magana kuke ta malamai, ai kowa ya san a zahirin sulhu ko akwai ababen da aka yi wanda ba su yi ma annabi daɗi ba, amma abu ɗaya ne kaɗai ya sa annabi ya yadda a sulhun, saboda a zauna lafiya. Wannan zaman lafiyan ita ce ta ba annabi dama fa izo iya karɓan garin Makka fa bayan tsawon shekaru fa. Abin da muke magana kenan, al'umman muna cikin bala'i, yankin muna cikin bala'i, talauci da fatara da waye. Saboda haka duk wannan ƙalubale ne da malaman da suke cewa ba za a yi sulhun ba. To dan Allah, abin da muke so, su cire rigan mai da na faɗa, na ce jami'an tsaron nan, ko jiya na yi magana da wani ɗalibin karatu ne, na san shi, malami ne na addini, ya je ya shiga service ya fito. Su da suke ciki suka san bala'in da suke tara. Za ka ga ba wanda ke kiran mu yana against abin da muke faɗa, don su sun san bala'in. Amma kawai kana zaune cikin ɗalibanka ko iyalanka ko waye, wannan bala'in da ke ƙauyuka, wanda ke gurin su suke mumarasa da shi, baka san bala'in da suke ɗiba ba. Ana neman ya za a yi a samu sauƙin abubuwa, kawai wani sai ya zo ya ce kawai shikenan, kada a yi kaza, saboda bala'in ba kan shi ya zo ba. Amma wallahi muta a yanzu ba ga shinkafa nan ba, ai mun ce duk Zamfara yankin ita kaɗai take zaune lafiya. Kuma abin da ya nuna a wata 11 ɗin nan da aka zauna lafiya a yankin, yanzu bincike ya nuna cewa in ka tattara noman da suka a wannan shekarar, ana magana sun yi noma sama da na 1 biliyan, saboda yankin ya zauna lafiya. To da ba a yi wannan sulhun ba tsakanin su da shi fa, da ba har yanzu ana nan ana fama ba. To muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen fitinan nan, Allah ya kawo yankin nan namu ya zauna lafiya, a koma a ci gaba da noma, a koma a ci gaba da harkar arziki. Bari mu ƙarasa gaban nan, shine fa in lam yujdi hadha al-uslub, wannan uslubin bai amfanar ba, laja'u wa laja al-mujrimuna ila uslubun akhar wa huwa. To sai mu tashi uslubi na gaba, shine as-salis, al-ilhadu fi ayati llahi wa asma'ihi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.